Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Takobin Izza, littafi na 10, littafin Ismail ibn Abdullahi, wanda ne Shirya Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada fa a manta a yi mana subscribe, sannan a yi danna alaman ƙararrawa domin idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Za mu tashi daga inda muka tsaya. Jaruma Sahana ta yi waje tana cewa, ku fito yaƙi ko kar ku fito, ni kan gobe zan fita filin daga in fuskanci abokan gaba in ɗaga makami a kansu. Ta ɗaga murya tana cewa, na rantse da darajar ƙabilata, ba zan saurara ma abokan gabana ba, kuma ba zan juya da baya ba ko da zan rasa rayuwata. Ko da ta fice sai aka yi tsuru-tsuru aka rasa mai cewa ƙala. Can sai sarauniya Adiya ta ce, an gama taro kuma jaruma Sahana ta yanke hukunci. Lallai a gobe ko da kowa ba zai fita yaƙi ba, to fa ya zama dole duk wani jigo na Funari ya fita filin daga domin gwabzawa da maƙiya. Gari ya waye, haske karaɗe ko ina, dakarun haɗaka sama da miliyan 5 ne suka fito filin daga, suka yi sahu cikin shirin ɗibar daga. A wannan karin baki ɗaya dakarun haɗaka sun sanya hulan ƙarfe a kansu, a hannuwansu na dama suna riƙe da takobi, a hagu suna riƙe da garkuwa. Tsawon daƙiƙa 10 babu dakaran Funari ƙwara ɗaya da ya fito filin daga. Sarki Guram ya dubi Sarki Shirkan ya ce, abokina, ina zargin fa tsinannun ƙabilun nan sun gudu domin sun tabbatar a yau sai mun ga bayansu. Sarki Shirkan ya murmushi ya ce, ai su gudu ko su tsaya, a yau sai sun bar wannan duniya. Ya ɗaga murya ya ce, dakaru ku shirya, da alamu abokan gabanmu sun sauya tunani sun gudu domin neman tsira. Ya ɗaga murya ya ce, kuma ba za su tsira ba, lallai za mu bi bayansu domin kawo ƙarshensu. Turka shi yana rufe baki sai suka ji wani taku ƙaƙƙarfa danƙari. Ko da suka yi duba sai suka hanki wata baƙar ƙura ta baƙi ƙirin ta tunkaro su gadan-gadan. Tabɗijan! Sarki Shirkan ya ce, ga tsinannun nan, ku shirya danƙari. Tsananin mamaki ne ya kama kowa ganin ƙuran nan ta lafa. A maimakon su ga gayyan dakarun Funarawa sai suka hango jaruma Sahana ita kaɗai akan ingarman doki ta tunkaro su. Fuskanta a murtuƙe, babu wanda ya ƙara cewa wani abu har ta iso dab da su. Ta ja linzamin dokinta. Dokin ya yi rimi gami da haniniya ya dire. Sarki Shirkan ya ƙare masa Sahana kallo, sai huci take kamar fusatacciyar macijiya. Sarki Shirkan ya ce, ke yarinya, shin kin zo miƙo kanki ne ko kin zo nema wa ahalinki gafara ne a gurina? Jaruma Sahana ta daka mar tsawa ta ce, kai tsinanne, ka sani ka yi kaɗan in nemi alfarmanka, domin ƙabila ta ta zarce naka ƙima da daraja a duniya. Ta daga murya ta ce, kawai na zo kashe ka ne a gaban jama'arka danƙari. Jaruma Sahana ta daka ma sarki Shirkan tsawa, kai wawan sarki, ka ɗauka garken shanu za su fasa garken zakuna ne? Ta girgiza kai ta ce, lallai ka sani zaki ɗaya tak ya fi ƙarfin garken tumaki 1000. Ta daga murya ta ce, to yaya kuma za ku yi da garken zakuna mayunwata kuma ƙwararru a farauta? Ta daga murya ta ce, ina kuke abokan mutuwa danƙari? Ai sai ga sarauniya Adiya, jaruma Fatila, sadauki Fatil, jarumi Baram, Yarima Kumar da ‘'yan uwansa Gimbiya Safira da wasu jarumai 300 suka bayyana. Dukkansu suna riƙe da miyagun takubba, sun shafe fuskokinsu da baƙin shuni. Kai da ganin su kasan sun shirya mutuwa. Suka jeru da Sahana sai muzurai suke zubawa kamar wasu mayunwatan zakuna. Sarki Shirkan ya ƙare musu kallo, ƙarshe ya bushe da dariya. A ƙarshe ya kwarara ihu ya cire dakarunsa, kai mazajen fama, a afka a kawo min ƙarshen waɗannan tsinannun ƙabilun yanzun nan. A tare a lokaci guda dakarun haɗaka su miliyan 3 suka kwarma ihu, suka yi kan dakarun Funari suna ihu gami da ruri. Ganin haka sarauniya Adiya ta yi tsawa tana cewa, ya ku shugabannin Funari, ku sani wannan yaƙin ya zamo yaƙin ƙarshe, lallai mu yaƙi iya iyawanmu domin kawo ƙarshen maƙiyanmu. Ta ɗaga murya ta ce, mu je wayyo. A tare sakilin zaman dawakai suka tunkari dakarun haɗaka, kowane ɓangare na kwalma ihu.
Kwaram aka haɗu a tsakiya aka yi kwaram kwatsam, jini ya kwarange da tsoka. Nan fa aka fara musayan takubba, aka buɗe kasuwar rayuka. Tabbas a wannan rana dakarun Funaru sun fito ne a yi ta ƙare, domin kisan gilla suka riƙa ma abokan gaba tamkar wasu shaiɗanu, kamar aljannu haka suka riƙa sauke ma dakarun haɗaka uƙubar takobi, sara da suka suke ba ƙaƙƙautawa, kisa suke babu shari'a. Dankali jaruma Sahana ta riƙa zuriya tana kai komo a tsakiyar abokan gaba, ba ta barin wani kai face ta sare shi, haka ba ta barin wani ƙirji face ta tsarge shi. Ta riƙa kai kora tana karya wuyan mazaje. Tabdijam jaruma Fatila amaryan Yarima Furna, ita da ɗan uwanta sadaukin maza Fatil, su biyu suka surfafi yamma suka riƙa miƙar da 'yan maza a tare suke kai sara da suka, ba sa barin abokin gaba komai girmansa komai ƙanƙantarsa a filin yaƙi ya haɗu ya dame, gawawwaki sai suka yawaita, jini ya riƙa kwarara, ihun mazaje da ƙaran haɗuwan takubba ya karaɗe dajin, duwatsu suka riƙa amsawa. Tsabar kai komo da ɗauki ba daɗi, ƙasa ta riƙa girgiza tamkar za ta kife. Ho ho ho! Yarima kuma shi da ‘'yar uwarsa Gimbiya Safira sun kasa sun tsare sun ja tunga game da yin rumfa, suka riƙa ragargazan abokan gaba, kisa suke kamar mahaukatan zakuna a cikin garken tumakai. A wannan rana maza sun nuna kansu kuma mutuwa ta ci kasuwa. Tsabar balbalin bala'in da Funarawa ke sauke ma dakarun haɗaka sai da suka fara ja da baya suna neman tserewa. Ganin hakan ne Sarki Guram da Sarki Shirkan suka faɗa filin daga suna ihu game da ƙara ma dawakansu ƙwarin gwiwa. Kwatsam aka yi gaba da gaba da Sarki Guram da Jaruma Sahana, nan fa aka yi turza game da gurnani suka afka ma juna da yaƙi. Tabdijam tashin farko Jaruma Sahana ta soka ma Sarki Guram tsinin mashi a dokin wuya, ta tsige kan tsinanne ta ɗaga sama, gangan jikin ya faɗo ƙasa, jar uba, ciki yaki ya tsaya, giwa ta faɗi. Tabdijam Sarki Shirkan ya kwarara ihu, Jaruma Sahana ita ma ta kwalma ihu tana cewa, kai tsinanne, ka sani a yau ba za ka tsira ba kamar yadda na kashe amininka, kai ma sai ne maka kisan gilla. Ho ho! Sarki Shirkan ya fusata ya ɓarka ihu ya fasa gayyan mazajen da ke tare da shi, ya tunkari Jaruma Sahana da niyyar ɗaukan fansa. Ita ma Jaruma Sahana da niyyar ɗaukan fansa, ita ma Jaruma Sahana ta yi kansa tana ruri, kayya an ce idan ajali ya kira ko babu ciwo dole aje. Kwatsam Yarima Kumar ya afka ma Sarki Shirkan, wayyo ya kai ma Sarki Shirkan wawan sara, abinka da fusataccen zaki. Garkuwa Sarki Shirkan ya sa ya maki harin da Yarima Kumar ya kawo masa cikin abin da bai wuce ƙiftawan ido ba. Sarki Shirkan ya sa takobi ya fille wuyan Yarima Kumar, kansa ya yi sama, gangar jikin ya zube ƙasa turka shi. Ɗaukacin dakarun Funarawa suka kwarara ihu, Jaruma Sahana ta yi ruri gami da ƙwalla ƙara tamkar ranta zai fita. Sarki Shirkan ya daka mata tsawa ya ce, ke tsinanniya, ni da ke babu bashi, kin kashe min amini na, ni kuma na kashe mijinki, ni da ke sai mu je mataki na gaba. Dankali Jaruma Sahana ta ƙara kwarara ihu haɗe da kuka, ta yi dokin ta kaimi, ta zabure shi ta yi kan Sarki Shirkan, shi ma ihu ya fasa ya yi kanta. Kwatsam suka haɗa tsakiya suka yi ma junansu sara game da mugun nufi, a tare suka sare kan dawakansu, dawakan suka zube ƙasa matattu. Sarki Shirkan da Jaruma Sahana suka diro ƙasa suka shata fili suka fara hararan juna. Nan fa kowane ɓangare ya koma bayan nasa. Sarauniya Adiya ta ƙwalla ma Jaruma Sahana kira tana cewa, ki jajirce jarumin mata, ki sani in dai kika kashe wannan tsinannen sarkin to daga yau yaƙi ya ƙare. Jaruma Sahana ta amsa, ki kwantar da hankalinki sarauniya ta, kashe makashin mijina shine fata na ƙarshe. Ta kalli Sarki Shirkan ta ce, kai tsinanne, ka daɗe kana addaban ƙabilata, to yau ya zo ƙarshe. Sarki Shirkan ya yi murmushi ya ce, da kyau 'yan mata, ki sani in na kashe ki na rage adadin yawan maƙiyana, in kuma ke ce kika kashe ni za ki samu ɗaukakan a duniya, sunanki sai ya karaɗe ko'ina. Ya kaurara zancensa, sai dai ba za ki samu wannan daman ba, ni ne zan kashe ki domin rage adadin maƙiyana. Ya girgiza takobinsa ya sari iska ya ce da Sahana, taho man 'yan mata, ko kin tsorata ne? Jaruma Sahana ta ce, ga ni nan tsohon banza, ka kare kanka daga mutuwa. Ta yi gunji game da kartan ƙasa ta fita a guje tana jin takobinta a ƙasa. Tana isa gare shi ta kai masa sara, ya sa takobi ya kare, takobi ya ɗora takobi, ji kake kas tartsatsin wuta ya tashi. Nan fa suka ɓarke da yaƙi mai tada hankali.
Idanunsu a rufe suke kai ma junansu farmaki da nufin ɗaukan fansa. A tare suka yi ma junansu ƙazamin farmaki, kowannensu ya yi nasarar yankan abokin gwabzawansa. Sarki Shirkan ya yanki jaruma Sahana a cinya, inda ita kuma ta sheƙa masa sara a ƙirji. A tare suka zabka ihu game da ƙara kai ma junansu sara, takubban suka haɗu suka ba da sauti mara daɗin ji. A tare suka sa ƙafafunsu kowa da ƙirjin kowa suka yi baya. Danƙari. A lokaci guda jaruma Sahana da Sarki Shirkan suka Danƙari. A lokaci guda jaruma Sahana da Sarki Shirkan suka yi amfani da ƙafafuwansu suka daki ƙirjin juna. Tsabar ƙarfin dukan sai da dukkan suka yi tsalle suka yi baya suka faɗo ƙasa a jigace. A tare suka miƙe, kowannensu ya yi girgiza game da kwarara ihu kamar an busa musu ƙaho. Suka runtuma a guje suka tunkari junansu da mugun nufi. Kai ya sa suna haɗuwa suka kacame da azababben yaƙi mai taken ƙurungus. Wayyo! A hasale kuma a fusace suka kai ma junansu sara kamar babu ƙashi a jikunansu. Haka suke sarrafa gaɓoɓinsu, wani zubin su karkata dama, wani zubin su yi hagu, a wani juyin sai su tashi sama tamkar tsuntsaye. Tabɗijam! Al'amarin ya zamo turnuƙu faɗan iblisai domin tsabar masifa da bala'i. Ƙura ta taru ta yi sama ta turnuƙe ko'ina har ta rufe jaruma Sahana da Sarki Shirkan, sai dai aka riƙa jin ƙaran haɗuwar takubbansu da kuma kururuwansu. Tabɗijam! Nan fa kowane ɓangare ya shiga damuwa. Sarauniya Adiyya da jama'arta na fargaban kada Sarki Shirkan ya nasara akan dakariyanta jaruma Sahana. Haka su ma dakarun Sarki Shirkan sun kasance cikin zulumin kai a yi nasara akan sarkinsu. Kayya! Ai ana wannan hali ne sai aka ji jaruma Sahana da Sarki Shirkan sun kwarara wani sakaran ihu da kururuwa mai razanarwa. Daga nan kuma sai aka ji shiru, babu ihu kuma babu ƙaran haɗuwan takubba. Tirkashi! Nan fa zulumi ya ƙaru, fargaba ya yawaita, kowane ɓangare ya zuba ma ƙuran nan idanu domin ganin me ke faruwa. Ƙiraza suka riƙa bugawa, zuciyoyi suka riƙa harbawa, ƙwaƙwale suka ninka lissafi. Da yawa sun yanke cewa an yi mutuwan kasko ne tsakanin Sahana da Shirkan. Amma ita Sarauniya Adiyya cewa take, "A'a, a'a, Sahana ba za ki mutu ba, kina da muhimmanci a wannan tafiya." Ita ko Fatila takobi ta zare ta riƙa kai komo tana kallon ƙuran nan. Jar uba! Sannu a hankali ƙuran nan ta fara yayewa, haske na bayyana. Tabɗijam! Ai sai ga Sarki Shirkan a tsaye ƙiƙam yana riƙe da takobinsa, a jikinsa yanka sun fi 40, jini ne ke kwarara kai ka ce an tsamo shi a cikin kogin jini ne. A gefe guda kuwa jaruma Sahana ce kwance shememe cikin jini, ko motsi ba ta yi. Wayyo! Ganin haka dakarun Sarki Shirkan suka ɓarke da ihun nasara, inda ɗaukacin ƙabilun Funari suka ɗaura hannuwansu a ka cikin tashin hankali suka zuba ma Sarki Shirkan idanu. Shi ko Sarki Shirkan ɗaga hannayensa sama yayi kwarara ihu ya nuna Funarawa ya ce, "Kai tsinannu la'anannu, na kashe jarumanku, na kashe mijinta. Shin a cikinku akwai mai ɗauka mata fansa?" Ya ɗaga murya ya ce, "Na rantse da ƙarfin mulkina gami da ƙarfin dantsena, a yau sai na ƙarar da ku domin cikar burina." Yana rufe baki, Sarauniya Adiyya ta ƙare mar kallo a ƙarshe, ta kama babbaka dariya, ta nuna shi da yatsa. Tsabar dariyar take yi sai da jama'a suka ɗauka ta zare ne. Dariyar nata ta harzuƙa Sarki Shirkan, ya kwarara ihu tare da daka mata tsawa cewa, "Ke mahaukaciya, shin kin zautu ne ko kina burin kunya ne ko kina borin kunya ne?" Sarauniya Adiyya ta ɗaure fuska ta ce, "Kai wawa, ka sani jarumata bata mutu ba, akwai sauran numfashi a jikinta kuma akwai jini a jikinta." Ta kawar zancenta da cewa wannan sauran numfashin da ragowar jinin jikinta da takobin da ke hannunta da su ne za ta hallaka ka. Mamaki ne ya kama Sarki Shirkan, ya riƙa yi ma Sarauniya Adiyya wani irin kallo. Ta yi murmushi ta ce, "Ka ɗauka na haukace ne ko?" Ta ɗaga murya ta ce, "To maza ka juya kalli bayanka, za ka yi alba da mutuwarka." Da sauri ya waiga danƙari, tsananin mamaki ya kasa magana. Da ƙyar ma ya iya haɗiye yawu ya juyo ya kalli Sarauniya Adiyya, ya juya ya yi alba da jaruma Sahana ranta a ɓace, jijiyoyin jikinta sun kukumbura sun yi burɗin-burɗin, idanunta sun yi jajawur, gashin kanta na yawo a iska tana wancika tana batsewa, kai da ganinta ka san ta kai bango, ƙwaram kawai take jira. Sarki Shirkan ya kwarara ihu ya daka ma jaruma Sahana tsawa ya ce, "Ke tsinanniya, kina nufin ba za ki mutu ba ne?" Ya ɗaga murya ya ce, "Tabbas yau sai kin bi sawun mijinki, kun yi tarayya a lahira." Jaruma Sahana ta murmushi ta ce, Kai wawa, ka ɗauka zan mutu ne ba tare da na tura ka lahira ba? Ta ɗaga murya ta ce, "Na rantse da jinin mijina, yau sai ka bar wannan duniya." Ta kwarara ihu, shi ma ya kwalma ihu, suka tunkari juna da nufin a yi da ta ƙare. Turkashi! Jaruma Suhana da Sarki Shirkan suka tunkari juna suna kwarara ihu game da jijjiga takubbansu, sai da ya rage shaura kamar taku 5 su haɗu, sai suka daka tsalle suka haɗu a sama. Tun a saman suka kacime da ƙazamin yaƙi tamkar iblisai, tsawon daƙiƙa 10 a sama suna gwabza musayan takubba jib, sannan suka dira ƙasa, ƙura ta tashi ta yi sama kamar zakuna, suka ƙara ja da baya, suka ƙara kwalma ihu, suka ƙara haɗuwa. Sarki Shirkan ya kai ma jaruma Suhana wawan sara, ta zame ya sari iska. Kai ya sa tamkar ƙiftawan idanu, jaruma Suhana ta sheƙa masa sara a gadon baya, jar uba, bayan ya dare, jini ya yi feshi, tsaban masifa da bala'i. Sarki Shirkan ya kwarara ihu a hassale jiyo da niyyar kai mata sara, ya riga ya makara, domin cikin zafin nama jaruma Suhana ta zana masa takobi sau biyu a ƙirjinsa, ta karya ƙasusuwan ƙirjin nasa. Sarki Shirkan ya kwarara ihu duk da mugun saran da ta yi masa, sai da ya yi jan hali ya kai mata sara ta zame ya sari iska, kif ta kife shi da mari dankali dib, ganinsa ya gushe, ya kiɗime, ya ruɗe, ya rasa ma a wace duniya yake. Kafin ya dawo hayyacinsa, jaruma Suhana ta sanya ƙafa ta yi ƙirjinsa, ya yi sama ya faɗo bisa gwiwowinsa, jini na kwarara ta baki da hancinsa. Jaruma Suhana ta kwarara ihu, ta jijjiga takobinta, ta kwarara ihu, ta nufi inda Sarki Shirkan ke durƙushe da niyyar sare kan tsinanne. Baki ɗaya dakarun Funari sun cika da murna dokin samun nasarar jarumarsu Suhana. Haka ɗaukacin dakarun haɗaka sun sallama gami da miƙa wuya cewa an ci su da yaƙi. Sai da ya rage bai fi saura taku 5 ba jaruma Suhana ta riski Sarki Shirkan ta tura shi lahira. Kwatsam sai aka kwarara tsawa gami da ihu mai barazanar fasa dodon kunne. Dip hasken rana ya ɗauke, wani baƙin duhu ya mamaye ko'ina. Tsananin baƙin duhu mutum baya iya ganin tafin hannunsa. Danƙari nan fa kowa ya shiga ɗimuwa da tsoron mai zai je ya dawo. Jim kaɗan sai hasken rana ya dawo, duhu ya gushe. Kayya! A wannan lokacin ne dakarun Funari suka shiga cikin ɗimuwa da tashin hankali domin ganin jaruma Suhana suka yi shamɓar a ƙasa ba ta ko motsi. Sannan babu Sarki Shirkan, ba dakarunsa. Tabɗijam! A guje Funarawa suka nufi inda jaruma Suhana take kwance, suka kama jijjiga ta suna kiran sunanta. Hankalinsu bai kwanta ba sai da ta farfaɗo suka rungume ta suna murna. Ko da suka ta samu nutsuwa, Sarauniya Adiya ta tambayi jaruma Suhana abin da ya faru. A cikin baƙin duhun nan sai jaruma Suhana ta ce, wato lokacin da na yi dab da Sarki Shirkan na ɗaga takobi da zummar daɗe kan tsinanne, sai na ji an kwalma ihu gami da tsawa da walƙiya, sannan baƙin duhun ya mamaye idanuna. Ta ci gaba da cewa duk da bana iya ganin komai sakamakon baƙin duhun nan, sai da na yi yunƙurin kai sara a daidai inda na tabbatar Sarki Shirkan na durƙushe, amma carab na ji an riƙe takobina. Da na yi wani yunƙuri sai na ji an shaƙa min wani abin shaƙawa a hancina. Ta ce to daga wannan lokacin ne na yanke jiki na faɗi, wannan shine iya abin da na sani. A daidai nan ne babban boka Utubatu Shairi ibn Yaza'a ya yi shiru ya zuba manyan sarakunan nan huɗu masu burin mallakan takobin Izza da kuma Madinatul Kandahar. Cikin ƙaguwa Sarki Uddairu ya dubi babban boka Utubatu Shairi ya ce, haba ya sarkin bokayen duniya, ya kana cikin babu labari za ka yi shiru, ina dalilin yin hakan? Cikin takaici boka Utubatu Shairi ya ce, ka gafarce ni yanka ya daɗe, iya abin da na sani kenan game da labarin ƙabilun Funari da kuma takobin Izza da taswiran birnin Madinatul Kandahar. A hassale Sarauniya Suraida ta miƙe tana cewa, to menene amfanin wannan labarin da ka ba mu, me za mu ɗauka, ina kuma za mu dosa? Kafin ya magana, Sarki Kumairu ya nuna boka Utubatu Shairi da yatsa ya ce, kai dai ka cika mahaukaci, ka ba mu labarin da ba shi da makama bare tushe, lallai ya zama maka dole ka samu mana ci gaban wannan labari ko kuma ka sha mamaki. Boka Utubatu Shairi bai samu ta cewa ba, Sarauniya Mazariya ta ce da shi, mahaukacin boka, ka sani dole ne mu san abubuwa huɗu waɗanda su ne jigogin wannan labari. Da fari, ya zama dole mu ji ƙarshen gwagwarmayar Yarima Furna, shin ya isa duwatsun halaka, ya yi nasarar kuɓutar da aljani Salkuru ko a'a, sannan ya mallaki takobin Izza ko a'a. Sannan dole ne mu ji ƙarshen gwagwarmayar Funarawa, shin sun samu daman shiga Kandahar ko a'a. Sannan dole ne mu ji ina Sarki Shirkan da jama'arsa suka faɗa. Sarauniya Mazariya ta kawar zancinta tana da cewa, Boka Utbatu Shari, kuma kai ne za ka ba mu waɗannan labarai. Ta nuna shi da tsirin takobi ta ce, ko kuma ka sha na gaba da mamaki, ko kuma ka sha na daban mamaki. Tabɗijam. Ko da Boka Utbatu Shari ya ji kalaman sarakunan nan huɗu, kuma ya tabbatar komai zai iya faruwa domin su ma shu'umai ne na ƙarshe, take gumi ya kama tsatsafo masa. Can ya nesa ya ce, ku gafarce ni ya ku sarakunan duniya. Ku sani abu ɗaya ne kawai yanzu zan faɗa muku wanda ya rage ban faɗa muku ba. Sarauniya Sirai ta ce, muna sauraron ka, da menene yasa ka rage shi baka faɗa mana ba? Boka Utbatu Sheri ya numfasa ya dubi sarakunan nan huɗu ya ce, kamar yadda kuka sani, lokacin da na fara baku wannan labari, na faɗa muku cewa wannan labari Boka Uddai ne yake ba ɗansa Boka Shifranu da kuma kakana Utaru labari. Sarki Kumairu ya ce, tabbas ka faɗa mana haka. Boka Utbatu Sheri ya ce, to kamar yadda na yi shiru na daina baku wannan labari, to shi ma Boka Uddai a daidai nan ya tsaya, kuma ɗansa da kakana sun masa tambayoyi kamar yadda kuka min, shi ma amsa ɗaya ya iya basu. Sarki Uddai ya ce masa, wata amsa Boka Uddai ya iya bawa su kakan naka? Boka Utbatu Sheri ya ce, tambaya akan ina sarki Shirkan da jama'arsa suka shiga, sai ya ce da su, wannan tsawa da walƙiya da wannan baƙin duhun da ya mamaye ko'ina a lokacin da jaruma Suhana ta yi yunƙurin kashe sarki Shirkan, ni ne na sabbaba su. Bayyana ta ce, ma'ana ni ne na ɗauki sarki Shirkan da jama'arsa. Tsananin mamaki ya kama su kakana. Kafin su yi Boka Uddai tambaya, sai wani aljani ya bayyana ya yi masa miyagun sara da suka masu yawa a jikinsa. Jikinsa na zub da jini, ya ce da Boka Uddai, ranka ya daɗe, wata jaruma ta bayyana. Kafin ya ba su wannan amsa, sai wani aljani ya bayyana, an yi masa miyagun sara da suka masu yawa a jikinsa, jikinsa na dub da jini, ya duka ya ce da Boka Uddai, ranka ya daɗe, wata jaruma ta bayyana a haular da aka aje sarki Shirkan, ta tarwatsa jama'anmu, ta ɗauke shi. Hankalin Boka Uddai ya tashi, ya daƙarƙare ya kwarara ihu. Sarkin bokaye Uddai ya kwarara ihu ya ce da ɗansa Boka Shafranu da kakana Uttaru, ku biyo ni. Da sauri ya fita a haular tsafinsa. Shafranu da Uttaru suka bi shi a hanzarce. A daidai nan ne Boka Utbatu Sheri ya ƙara yin shiru a fusace. Sarauniya Sirai ta ce, muna sauraron ka, menene ya faru? Ina Boka Uddai ya nufa? Kuma wace ce ta sace sarki Shirkan, mutum ce ko aljan? Boka Utbatu Sheri ya ce, ba ni da wata masaniya game da abin da kika tambaya. Abu ɗaya ne, muddin muna son jin cikakken labarin nan, to fa dole sai mun ziyarci kakata Kudiya. Tabbas za mu samu wani haske kami da wannan rikitaccen labari. Sarauniya Sire ta ce, a'a, ina za mu gaski kakan naka? Boka Utbatu Sheri ya ce, kakata tana zaune ne a tsibirin Dufal da ke dajin Isnal, kar uba. Ko da sarakunan nan huɗu suka ji inda kakan Boka Utbatu Sheri take zaune, sai suka ja da baya, suka zuba masa idanu suna mashi kallon mahaukaci. A hasale sarki Kumairu ya daka Boka Utbatu Sheri tsawa, kai wawa, kai mahaukaci ne, ka san ina ne tsibirin Dufal? Shin ka san masifa da bala'in da yake dajin Isnal kuwa? To in baka sani ba. Kafin sarki Kumairu ya ƙarashe maganarsa, Boka Utbatu Sheri ya kaɗe shi cewa, na sani. Dajin Isnal daji ne da yake cike da ƙwanƙwamai da rafanai masu tarin yawa, sannan akwai mariɗan aljannu da kaifi da tsini ba sa ratsa su, sannan akwai miyagun dabbobi masu cin naman mutum da aljan. Tabbas keta dajin Isnal tamkar tsallake siraɗin mutuwa ce. Sannan masifa da bala'in da ke tsibirin Dufal ya ninka masifun da ke cikin dajin Isnal sau 10,000, domin tunkaran hatsabibin tsaunin da daidai yake da tunkaran ajali. Boka Utbatu Sheri na gama wannan bayani, sarki Uddere ya daka mai tsawa ce, kai mahaukaci, to ka san da wannan masifan kake neman kai mu can? Ya ɗaga murya ya ce, wai shin ma uwar mai kakan naka ta je yi a tsaunin Dufal? Boka Utbatu Sheri ya ƙare masa sarakunan huɗu kallo, sannan ya kama babbaka dariya tamkar ya zare. Ya daga dariya yana babbar kafa ya nuna sarakunan nan da yatsansa. Hakan ne ya harzuƙa sarakunan nan suka fusata. A tare suka zaga takubba suka zagaye Boka Utbatu Sharri suna masu daka masa tsawa suna shirin afka masa. Boka Utbatu Sharri ya daina dariya, ya ɗaure fuska, ya daka masa sarakunan tsawa ya ce, kai tsinannu! Cik sarakunan suka tsaya, aka rasa mai fara kai sara. Cikin maɗaukakiyar murya boka ya ce, Wato kun fusata za ku ɗauki rayuwata ko? To ku sani duk masifar da ke cikin dajin Isnal da bala'in da ke kan tsaunin Dufal ba komai ba ne in aka danganta shi da balbalin bala'in da ke dajin Kandahar. Sannan masifar da ke dajin Kandahar ba komai ba ne in aka danganta shi da masifar da ke tattare da takobin Izza. Sannan ita ma mallakar takobin Izzar ba komai ba ne in aka danganta ta da bala'in da ke cikin Madinatul Izza. Ya daga murya ya ce, ya ku sarakunan zamani, ku sani wannan dajin na Kandahar kuke shirin zuwa, sannan wannan masifaffiyar takobin ita ce kuke muradin mallaka, sannan wannan shu'umin birni Madinatul Izza shine kuke muradin mallaka, shine kuke razana don kawai na kira dajin Isnal na kuma ambaci tsaunin Dufal. To ku sani muddin kuna son cikan burinku, dole ne sai mun je tsibirin Dufal. Nan fa kunya ta kama sarakunan nan huɗu, suka tabbatar akwai aiki a gaban maza. Kawai juyawa sarauniya Sarai ta yi ta dubi dakaranta wanda yawansu ya kai miliyan 104. Ta ce, mazaje, ku shirya tafiya, ku shirya tafiyar ajali domin za mu nufi tsibirin Dufal. Turka shi dama mazan fama sun ƙosa su je suna shawagi da takobi. Take suka kama rabka ihu game da gyara ɗamara. Tawaga ta shirya ta tunkari dajin Isnal, dajin mutuwa, ƙarƙashin jagorancin sarkin bokayen duniya Boka Utubatu Sharri. Tafiya ta yi tafiya, ba dare ba rana, tafiyar kwanaki 30 suka yi, sai suka riski wani farin dutse. Dutse ne fari sol, ya kai ya komo ya tare hanya, babu hanya face a bi ta kansa a wuce. Dutsen ba shi da bisa sai dai tsawo zarara har ba a ganin iyakansa. Nan fa ajalin zaman dawakai ya tsaya, aka yi cirko-cirko. Sarki Kumairu ya dubi sauran sarakunan nan ya ce, hanya ta ƙare, menene abin yi? Carab Boka Utubatu Sheri ya ce, hanya bata ƙare ba, ta wannan dutse za mu ratsa mu wuce, sai dai ba kowa ne zai ƙetare shi ba, tabbas wasu a wannan dutse za su mace. Da sauri sarauniya Sarai ta kalle shi ta ce, wani masifa ce ke bisa wannan farin dutse? Boka Utuba ya ce, adadin yawan mu adadin dodannin da ke bisa wannan dutse. Dodannin suke gadin wannan dutse, sharaɗi ne ko ƙuda ya taɓi wannan dutse su hallaka shi. Sarauniya Mazariya ta ce, kenan in dai mutum yana so ya tsallake wannan dutse dole ne ya kashe dodo ɗaya. Boka Utubatu Sheri ya ce, da kyau 'yar gari, tabbas duk mai sha'awar ya tsallake wannan dutse to fa wajibi ne ya kashe dodo ɗaya, shine sharaɗin ka kashe ko a kashe ka. Tabɗijam. Jin haka sarki Kumairu ya dubi dakarunsa ya ce, mazaje, za mu ci gaba tafiya, dole ne mu ƙetare wannan dutse da ke gabanmu. Kowa ya sani zai iya tsallake dutsen ne kawai idan ya iya kashe dodo ɗaya, in kuwa kasa to fa za ka zama abincin dodanni. Turka shi. Ko da mazaje suka ji kalaman sarki Uraidu sai suka fara fidda makami, ƙaran fitan takobi kake ji ziyat ziyat ɗan ƙari. Kai tsaye suka tunkari farin dutse da ƙwarin gwiwansu da azamarsu. Kayya! Suna dab da hawa dutsen ne sai suka ji an kurara wani sakaran ihu, kayya sa tamkar kwari kamar kiyashi. Haka wasu jibga-jibgan dodanni suka bayyana a saman dutsen nan, suna yin sahu-sahu tamkar mutane. Girman dodannin ya firgita 'yan maza, inda kowa ya ja ya tsaya. Sarkin bokaye Utubatu Shari ya bushe da mahaukaciyar dariya kamar ba zai daina ba. A ƙarshe ya ɗaure fuska kamar ya hangi ajalinsa, sai ya sukwani dokinsa ya kan dutsen yana cewa, mazajen fama, ku sani ya zama dole kai faɗa da mutuwa domin ka rayu. Ho ho, ai babu jira, ɗaukacin dakarun su ma suka yi saman dutse. Ho ho, ai suna fara hawa dutsen sai ɗaukacin dodannin nan suka yi gunji da ruri, su ma suka nufo mutane. A haukace mutane na ihu da kururuwa, su ma dodanni na yi. Aka haɗu a tsakiyar dutsen nan. Ai ana haɗuwar dodanni da mutane take kowa ya damƙi abokin karawansa, aka fara ɗiban daga. Nan fa mutuwa ta fara kai kawo, tana ɗiban masu ƙaran kwana tana watsa su jahannama. To fa jama'a, a nan littafin Takobin Izza littafi na 10 ya kawo ƙarshe. Za ku ji mu a littafi na 11 idan Allah ya kai mu wani jikon. Kada ku manta na faɗa muku wannan littafin na Takobin Izza littafi ne da ake kan rubuta shi har yanzu ba a ba, shi yasa ake ɗaukar lokaci kafin ya fitar. Dan ni ma dai kar a zo a yi min irin na Boka Utubatu Sheri a ce na fara labari kuma ban ƙarasa ba, in zo ina jin tambayoyi ba adadi. To a nan za mu dakata, za ku ji mu da ci gaban labarin nan idan aka sako aka sako aka sako aka sako sosai, sai mu kawo muku a sosai.